Bahaushiyar tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacinta, masu kallo da sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da asubahin yau Alhamis 23 ga watan Rabiul Awwal shekara ta 1446 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. Daidai kenan da 26 ga watan Satumba shekarar 2024 miladiya. Fadar shugaban ƙasa a Najeriya ta ce za ta yi garan bawul a cikin ministocin da shugaban ƙasa ya natsa a mulkinsa. Hadimin shugaban ƙasa kan yaɗa labarai Bayo Onanuga ne ya sanar da haka a wani taron manema labarai da aka yi a birnin tarayya Abuja. Ya ce shugaban zai sauke dukkanin ministocin da ya samu ba su yi wani abin a zo a gani ba daga rahotannin da suke bayarwa a kowane wata. Sabuwar alƙaliyar alƙalan Najeriya ta ce ba za ta lamunci cin hanci da rashawa ba a wa'adin da za ta yi tana shugabantar ɓangaren. Justice Kudirat Kekere Okunce ta sanar da haka jim kaɗan bayan tabbatar da ita a matsayin alƙaliyar alƙalan Najeriya wanda Majalisar Dattawan ƙasar ta yi. Ta ce za su yi amfani da fasahar zamani wajen sauƙaƙa sha'anin tafiyar da al'amuran shari'a a ƙasar. Gwamnan jihar Zamfara Dauda Lawal Dare ya ce za su gabatarwa da 'yan jarida hujjojin da suke tabbatar da alaƙar tsohon gwamnan jihar Muhammad Bello Matawalle da 'yan bindiga. Gwamnan, wanda babban sakataren yaɗa labaransa Suleiman Idris ya ce a shirye suke domin su bayyanar da hujjojin bayan da gwamnan ya gabatar da hujjojin a gaban babban mashawarcin shugaban ƙasa kan sha'anin tsaro Malam Nuhu Ribadu. Hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya EFCC ta ce a shirye take domin gabatarwa da kotu hujjoji kan zargin da take yi wa tsohon gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello. Mai magana da yawun hukumar Dele Oyewale ne ya sanar da haka, wanda ya ce Yahaya Bello na son kawo rudani ne kawai a cikin sha'anin binciken da ake yi a kansa. 'Yan takarar jam'iyyar PDP a jihar Kwara sun yi watsi da sakamakon zaɓen shugabannin ƙananan hukumomi da aka yi a jihar. Yasin Rogunjo da ya yi takara a ƙaramar hukumar Ilorin ta Arewa da Muhammad da ya yi takara a ƙaramar hukumar Ilorin ta Gabas su ne suka bayyana haka a cibiyar 'yan jarida a jihar. Suka ce an tafka magudi da son zuciya a yayin zaɓen da aka yi a ranar Asabar ɗin da ta gabata. Baki ɗaya takaitattun labaran kenan. A madadin kwa da kwa, sunana Abubakar Murtala Ibrahim nake cewa muna lafiya.